Son gaya musu hassada su ta bar Kano, ta bar cikin gari, ta koma wajen gari. To abin da nake son gaya musu, Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi tallahi rijiya ne gaba dubu, kuma maliyan maliya ne. Na rantse da Allah, koma dubu ya tankada da ƙirji, wallahi sai ya faɗi.
Zinnan sha girgirbau ya je maula Kantin Kwari, talauci ya maka tutu. Duk Kano ba matalauci kamar sha girgirbau.
To ka gaya musu, ni ma ina kiran 'yan TikTok, ni kuma zan musu empowerment in Allah da. Ka gaya musu yarba da kai kuwa da babban murya, ni sha girgirbau zan wa 'yan TikTok empowerment, su san tamu jam'iyyar ba irin tasu bace.
A Hilux ake ɗauko su, ake kawo su, ake ajiye su. Ni kuma akan tsohon babur ɗina muke tafiya da ni da ɗan dimin. To matuƙar marasa daraja za a dinga ɗauko su a Hilux su zo su dinga taɓa mana martaban mai girma gwamna, wallahi tallahi mu kuma ba za mu ƙyale su ba.
Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da haɗuwa a shirin namu na Ga Wuri Ga Waina na wannan mako. Sunana Bashir Sharfaɗi, kuma a yau ma muna tare da
Sunana Injiniya Hussein Aliyu Ƙofar Kabuga, garkuwar talakawan Najeriya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Badamasi Usama Sha Girgir Geza Local Government.
Sanau Butawu Sani Shehu dan gwamna.
Sunana Jamilu Dan Guda Kabo, sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya kuma SA Dole.
To Injiniya Kabuga, a makon da ya gabata an tattauna batutuwa. Ana dai ta ya mutsa hazo a fage na siyasar Kano, wasu ma na cewa jam'iyyar nan taku ba ta gaza, duk wannan abin da kuke ba komai ba ne, wai kun hango faɗuwa shine yasa kuka firgita, ake ganin kamar kuna dan yin wani motsi.
Alhaji, na za mu zo mu firgita? Gaskiya ta riga ta yi halinta. Ba gashi nan ba, mutanen nan ɗaya bayan ɗaya, ina gaya maka Alhaji, sai girgizar 'ya'yan kaɗanya ake musu. Alhaji, tun ba su nuna ba sai faɗowa suke da ƙasa. Abinda nake so na haska maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, matuƙar jam'iyyar APC za ta dinga turo wannan ɗan kuɗaɗen da wannan shagirgirbau ɗin su dinga zuwa suna faɗar abin da bai dace ba akan iyayen gidanmu, wallahi tallahi daga yau mun daina kara. Abin da nake so na nuna maka, lokacin da aka zo daga 2015 mun shiga wani mummunan karnin da 'yan Kano suka dinga fadawa ibtila'i a ƙarƙashin mulkin wani tsohon gwamna. Alhaji, kullum ɗan kuda ba shi da magana sai dai ya dinga fitowa yana cewa wai mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, wai gwamnan ɗauki ɗora ne. Alhaji, tun 2015 mace take mulki a jihar Kano har zuwa 2023. Abin da nake so na haska maka ka duba, saboda mace ce take mulki a jihar Kano daga 2025, Alhaji, harkar asibiti ta zo ta lalace. Saboda mace ce take mulki, harkar ilimi ta zo ta lalace. Saboda mace ce take mulki.
Ai da an ce adawa ce sa baka ganin ayyukan da ita ma gwamnatin ta shuɗe.
Alhaji, ba maganar adawa ba ce ba. Kana ganin yadda Alhaji dan kwali ya dinga tumutumu da rawani, dan kwali ya dinga tumutumu da hula.
Yanzu ku gashi watannin ku nawa akan mulki, amma har yanzu kuma ana ta kokawa ce asibitocin nan da makarantun nan duk ba su gyaru ba. Ba abin da ya so ya
Alhaji, ka je ka duba abubuwan da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yayi, musamman akan harkar lafiya, musamman akan harkar ilimi, musamman ta fannin abin da ya kama ɓangaren tsaro. Gashi ina faɗa maka, a koda yaushe yan sara da sukan nan aje makamai suke, suna zuwa gurin mai girma kwamishinan yan sanda na jihar Kano suna tuba, suna koma mutane na gari. Alhaji, zamanin mulkin jam'iyyar APC da yake dan kwali ne yake jan ragamar jihar Kano, Alhaji, mun shiga mota alfa sun jijjiga al'umma.
Duk tallafin da aka yi da ba da jari da aka yi a wancan lokacin.
Wa aka ba tallafi, Alhaji? Wa aka ba jari?
Gashi nan ana magana a wancan lokaci duk sati sati gidan gwamnati cika yake da mutane.
Babu wani magana cika, Alhaji. An tisa ƙeyan mutane, an tura su zuwa talauci. Ba dole ka ga gidan gwamnati yana cika ba. Amma yau da aka ƙyale kowa marasa yana fitsari, an ƙyale kowa yana zuwa gurin ayyukansa, ba gashi ba duk wanda ka gani a gidan mai girma gwamna yana ɗaya daga cikin ma'aikatansa.
Shagirgir babu ya jam'iyyar APC taku, kun miƙa wuya ne, kun yarda da cewa NNPP na aiki a Kano ko kuwa?
Allah ya kara annabi daraja a sharfaɗi, Allah ya kara manzon Allah daraja da karama. A mu a cikin jam'iyyar APC ba za mu ce komai ba, tunda kowa ya san jam'iyyar APC akwai masu taimako. Idan na fara lissafa maka masu taimako, irin su Barau Jibrin Maliya, irin su Baba na Barau Marafan Lakwaya, irin su Gawuna. Gawuna shi ma mai taimako ne. Haɗuwa ta da Gawuna, wanted ce ya girgirbo ga 300,000, ni da ɗan kuda. Misali ga kai ga sunan irin su mai rago. Mai rago kwanan nan ya shigo jam'iyya, amma wallahi da a jam'iyyar Kwankwasiya yake, ya shigo ya faɗi, yanzu taimako yake.
Dama fa an ce kai biyan buƙatar kanka ka fi damuwa da shi, ba buƙatar al'umma ba.
Idan a duniya mutum bai taimake ka ba, yar faɗi, lahira fa nafsi nafsi ake.
Inda ana magana an taimake, kuma sauran talakawa suna cikin halin haula'i.
Ai yar faɗin dai an taimaki mutum ɗaya, to in Allah da kai ma an kana addu'a, taimako yana nan. Kuma ni magana ta gaskiya, abin da zan kawo ƙarshen sa, abu ɗaya muke jira ni da ɗan kuda a duniya ai mana, in an gama da mu, in Allah ya da Barau Jibrin Maliya, Ko sanata ko wannan mutanen gidan sanata, a ɗauke mu a rangada mu Maka, mu je mu gode wa Allah, mu ƙara yin addu'a sanata, Allah Ubangiji ya sa ya zama shugaban ƙasa. Mu shugaban ƙasa muke wa Barau Jibrin Maliya. Mu Jibrin Maliya ya gagari ma, wallahi wallahi kujerarsa ta gagari gwamna, wallahi sai dai shugaban ƙasa bi jahi Rasulullahi. Dan Barau Jibrin Maliya idan ya zama shugaban ƙasa, wallahi Sharfaɗi kai ma ka huta. Al'ummar Najeriya sun hau express dan manzan Allah, dan gausin gyasin, dan ƙura da irada. Ni da ɗan kuda ko 'yar umaran nan akai mu, domin mu abin da muke ta buƙata kenan, shi ne ba a yi mana ba.
Zan daga ka murmur Najeriya, jiya an ganka a hukumar Hisba. Wannan na nufin cewa daga wani gwamnan nan kuma likafa ta yi gaba.
A to ai ba an ɗanyi wani baiti. Wasa muka zo ba faɗa ba, mun zo mu kama na lako na lako ɓarawan agwagwa. Yabo da kiyar ya tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na ji 'yan APC suna bara, to ku bari ku ji inda ake roƙo. Mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a kai ni Maka in ziyarci Annabi Muhammadu. Na san kai za ka yi mun, wallahi Barau Maliya ba zai musu ba. Za a ga waye zai wa wani. Na san na ce ina buƙatar Maka, Abba zai kai ni. Sannan mai girma gwamna, ina so in tunasar da kai, a cikin kwamishinoninka akwai kwamishina duk Kano babu kamar ta, kwamishiniyar Human Affairs Hajiya Aisha Lawan Saji. Asibiti asibiti take bi tana raba magunguna da kayan abinci. Ina ma a Najeriya akwai kwamishiniya.
Za ta danne kwamishinan ka na Dala?
Ai duk Kano State wallahi azim babu kwamishiniya irin Ai ina nake na irin Aisha. Na yasa nake gayawa Nabil Koki a gaya mata ci gaba da ɗaurawa, wata ran za ta yi ɗan mata tarayya ko na jiha.
Kar a ce fa wai ko dan ta ganka ne.
A to a inda manzon Allah kenan ne Madina. Wallahi tallahi shabar ko kai ne ka taimake ni gobe sai na ma saffa ɗaya a makarantar mu ta allo.
To kenan ya ba labarin mazaɓar Dala, an daidaita?
Wallahi al'azima har yanzu a ƙaramar hukumar Dala an taɓar da ni, ba a yi da ni. Mutum biyu ne suke yi da ni, daga Alhaji Ɗayyab Ahmad mai turare, sai ɗan majalisar da babu irinsa a Najeriya, Aliyu Sani Madakin Gini, sai Alhaji Dr. Hamisu Sadi Ali. Amma a Dala ba a yi, an taɓar da ni. A siyasan nan zaman Abba Kabir Isu nake yi.
To yanzu ana magana cewa gwamnatin naku an rasa gane inda ta dosa, kullum wai kamar kanan ma baya take koma injan APC.
A duk wannan korafin na APC suke akan ni kaɗai suke yi. Sun ga har yanzu samu koma a gwamnati wanda suke wannan surutun, amma yau gwamna ya yan tanto, surutu ya ƙare a Kano.
To dan kuda Kabo, magana ake ta cewa jam'iyyar kunnan ba ta APC duk kun firgita daga alamun yadda kotuna suke ta fidda hukunce hukunce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah Ubangiji, Allah na roƙe ka, Allah ka kori shaidanin garinmu. Dan shaidanin garinmu haura ka sa tafi. Yanzu dukkanin mutanen Kano gaba ɗaya tsinuwa suke a yau. A yau dukkanin mutane, talakawa, lungu da sako da zaura da malamai, tsine wa gwamnatin nan suke. Dalili shine an samu wasu ɓata gari, wasu lalatattu waɗanda ba sa kishin Kano, sun je Gwarzo, gadar da Sanato Barau Jibrin Maliya domin gidajen mutane zai ruwa tana tafiya. An samu wasu ɓata gari waɗanda ba sa son Kano, ba sa son ci gaban Kano, saboda sun zan 'yan yaura da ƙiƙai. Allah Ubangiji ya watsi da su. Shi yasa suka je suka ɓamɓara wannan gada suka lalata ta. To ina gaya wa mutanen jihar Kano, wannan ba siyasa ba ce, wannan ba ne siyasa ba, wannan hauka ne.
Wannan fa an ce duk shiri ne kuka yi.
Wannan shiri a cikin Barau dan fim ne? Bare ka ce hiri ne? Waye producer a gidan Barau? Ni kadai ne nake fim a gidan Barau. Ana gaya maka zalunci da cuta da nuna kitalanci da shirme.
Hankali zai kama a ce an je an rusa gada.
Hasadar da aka yi a cikin garin Kano, hasadar da aka yi a filin Idi, hasadar da aka yi a Triumph, hasadar da aka yi dukkanin a jihar Kano, shi ne yanzu ta koma Gwarzo saboda bakin ciki da takaici. Kana mataimakin gwamna a Gwarzo, amma ka ki taimakan 'yan Gwarzo. Ofa ɗaya ta koyarwa a firamare ko sakandare mutumin nan ya kasa nemowa. Ina son ƙara gaya maka, wallahi tallahi na rantse da Allah da ya halice ni, ina son ƙara gaya maka, kaga Baban Gandu, wallahi azimin ya fi wannan gwamnatin ɗauki ɗora linta ƙauye. Ina son ƙara gaya maka, magana ake ta siyasa ta gaske, ba magana ake ta kantoma ba, ba magana ake ta maganan na fanna gaya ma yi ba kantoma ɗauki ɗora ne. Madugu ne yake rubuta komai yake caga to yanzu rubutun Madugu ya tafi Gwarzo.
Wannan an ce ai duk zargi kuke.
Zame wanda zargi? Ga hina a social media duk duniya ka A jihar Kano wane ne yake faɗa Sanato Barau? Babu. Mutum ne mutumin kirki.
Ku jam'iyyar taku da aka zaɓa mai tsina na talakawa, talakawa suna jin
Jam'iyyar APC to aya Kano ta Arewa zaka jin gaya ma sunan Barau Jibrin Male babu gwamna Kano ta Arewa. Aikin da Barau ike, na rantse maka da girman Allah, da dakaransa irin su Chief of Staff, irin su Shitima da Kikunji, irin su Tumfafi, ina son ƙara gaya maka, na rantse da Allah, aikin da suke gaba ɗaya kwamishinan jihar Kano ba sa yi. Gada, saboda ƙauyanci da shirme, a ce a kan layin ka a je a rushe gada a lalata mutane. To gaba ɗaya 'yan garin nasu da danginsa da 'yan uwansu suke Allah ya tsine, kuma ana nan ana ta tsinuwa dan billahi lazi la ilaha illa ba su gama duniyar lafiya ba.
Injiniya, ka buga magana ake ta cewa ayyukan nan da kuke ta yi ba su ne mutanen Kano suka fi buƙata ba, amma ku kun dage kaimi da fata kun ce sai abin da kuke so za.
Mutanen jihar Kano sun zaɓi mai girma zaɓaɓɓen gwamna ne saboda 'yan daba suna tare su a hanya suna buga musu wuƙa. Mutanen jihar Kano sun zaɓi gwamnatin mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ne saboda harkar asibiti ta lalace. Mutanen jihar Kano sun zaɓi mai girma zaɓaɓɓen gwamna ne saboda harkar ilimi ta lalace a jihar Kano. Yau duk waɗannan abubuwan da na lissafa maka, babu abin da ba a fito an yi shi akan yadda ya dace ba, kuma al'ummar jihar Kano daɗi suke ji.
Abin su kansu 'yan jam'iyyar taku an basu ne suna ji a jikinsu.
Alhaji, bari ka zo in gaya maka, mu abin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya zo yi, ayyuka ya zo yi a jihar Kano, ba wai ya wawure duki al'umma ba. Kullum mutanen nan ba su da aiki sai roƙo, ba su da aiki da ya wuce a taimaka musu. Me kuke buƙata a yi muku? Bari in gaya maka, gatan da ake yi wa mutanen nan a cikin jam'iyyar APC, mu ba ma a yi mana. Abin da nake so na nuna maka, kullum ka duba shi, gashi dan rigarsa duk dauɗa, shi ma wancan gashi da riga ɗaya ke yawo, amma idan ka duba a cikin Hilux ake kawo su gidan nan, a Hilux ake ɗauko su, ake kawo su, ake ajiye su. Ni kuma akan tsohon babur ɗina muke tafiya da ni da ɗan dimin. To matuƙar marasa daraja za a dinga ɗauko su a Hilux su zo su dinga taɓa mana martaban mai girma gwamna, wallahi tallahi mu kuma ba za mu ƙyale su ba. Idan kana neman gwamnatin ɗauki ɗora, idan kana neman gwamnatin da ɗan kwali yake bata umarni, ka je ka samu gwamnatin su. Alhaji, kowa ya gani a garin nan, rawani haka ya zo ya kife a gaban ɗan kwali, hula ta kife a gaban ɗan kwali, masu mutunci suka kife a gaban ɗan kwali. A zamanin su matuƙar baka fito kai wa ɗan kwali biyayya ba, ba za ka taɓa yin daraja ba, kuma ba za ka taɓa samun biyan buƙata ba. Alhaji, abin da nake so na haska maka, tun da nake a duniya ban taɓa ganin matan mai girma gwamna ba. Tun da nake a duniya ban taɓa ganin matan mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Wannan su suka tabbata cewar su ne suke kishin addini. Amma Alhaji, ka ga matata ta fito tana tiƙar rawa, na rantse da Allah, duk ran da na ga matata ko a TikTok ko a Facebook tana tiƙar rawa, idan ba sai na sake ta ba, Allah ya tsine min albarka, saboda ni na san daraja.
Wai Shagirgirba, ka ji fa magana da ake cewa gwamnatin da kuka yi ta APC gaba ɗaya ma mai da jihar Kano baya ce a wancan lokacin.
A'a, to ai a baya ba sharbaɗi na gaya maka, na ce yabo da kirari tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙyahi da hasada ta tabbata ga masu jan kai. In dai ƙyahi kake nema a jam'iyyar masu su kansu sun san yan ƙyahi ne dan jam'iyyar kansa. Wallahi dan yarbaɗi ce mini, wallahi ya girgirbo ka faɗi gaskiya, ƙyahi da hasada. To kai ban da hasada, riga ma a sa mata ido. Ina riga dai a kowa zina da riga yarbaɗi, amma a ce riga ma sai ka sa mata ido dan masifa, wannan wace irin bala'i ne? Kaga na ɗaya sharfaɗi, ni dai a jam'iyyar nan ta APC ba abin da na rasa. Na ɗaya, abu biyu nake so a yi mana, insha Allah kuma za a yi mana ni da ɗan kuda. Na ɗaya, wallahi a kai mu mu je mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sharfaɗi, kai mu an Allah da kana cikin masu tafiya maka. Ni wannan nake roƙo. An ba mu mota, an ba kai, wallahi ba abin da mu samu.
Kai fa an ce motar nan ba taɓa zuwa wajen ka ba, kawai ɗan kuda ne yake faɗa.
A'a, to yarbaɗi, media ƙarya ce. Yanzu ba wannan muke ba program da kai, duniya ta sani, live zaka kamo ka ga
Ba tsakanin da Allah motar ta zo ko kuma kuɗi ne?
A'a, to sharbaɗi, ana ƙarya kusa da gida, ai ya gaje gida na ka gani. Ni ma da mota a ƙofar gidana. A yanzu ana lissafa masu kuɗi a garinmu, ni ma ana sa da ni. Ni ma mai kuɗi ne. Amma wannan kana ganin ɗan dumurmuri, fuskan mutsiyaci, ya da ku, ya da ku, ya yi kuka, duk ya sun da kehi, talauci ya da kehi. Kai wallahi ɗan dumurmuri mutsiyaci dukan ma ya rasa ina zai kare.
Amma ji an ce tsoro kai ka kasa zuwa hukumar Hizba, ga shi ya je ya yi ta
To hukumar Hizba, hidaura da yake muku aure, alhaji, ai raina ku yayi. Ya zo da yi ba ku wai 2000 saboda yunwa. To dan kuda Wallahi ku zo, dan kuda ma zai iya ɗaukar 2000 ya ba ku yan TikTok.
Kuɗin data aka bayar.
Ku daina ma yaudara kanku. Wannan aure da ake muku.
Kai ma fa an ce fa kai na sanin farashin zuwa.
Wani ne zan to ka gaya musu, ni ma ina kiran yan TikTok. Ni kuma zan musu empowerment. In Allah da ka gaya musu yarba da kai kuwa da babban murya, ni sha girgir bau zan wa yan TikTok empowerment, su zanta mu jam'iyyar ba irin tasu bace.
Amma tsakanin da Allah ba za ka jinjina masa ba ganin yadda ya haɗa kansa gaba ki ɗaya?
Yaudara ce Yaudara ce a karɓi lambar su, in mutum ya laifi a kira a ci tararsa.
Me yasa ku kun kasa yi a gwamnatin? To menene an gyaran tarbiyya?
Gyaran tarbiya, to ai tarbiya ka koyi tukunna sannan a gyara ma tarbiya, amma ana yin wace.
Yanzu kai baka koshi ba?
To a ni na ƙoshi, alhamdulillah, dan jam'iyyar APC a ƙoshe yake. Ku yan jam'iyyar kayan gwari ya narke muku. In Allah da 2023 ta Gawuna ce, ka ce ba ka san Gawuna, ka ji yan gidanku suna "I love you Gawuna."
Dimar ka yi korafi a makon da ya gabata cewa a cikin gwamnatin naku akwai wanda kamar suna yi muku yankan baya. Shin an samu sauyi?
Eh, abin da yake faruwa har ila yau, gaskiyan magana, a cikin cabinet ɗin gwamnatin babana mai girma Abba Kabir Yusuf akwai matsala, wanda mu muka yi yaƙi, muka yi Badar, muka yi Uhudu, muka yi Khomeini, amma zai kwamishina wai idan ka ji ofis ɗinsa iya ɓata mare. Mai girma gwamna, har yanzu a cikin cabinet ɗinka kwamishina ɗaya ta take da ni, Aisha Lawan Saji, tana taimako na, tana da ni. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yaba mai girma sanata na Kano Central. A jiya ne magana mai girma sanata Rufai Sani Hanga, ya je ya nemo empowerment, ya kai motion gurin shugaban majalisa na ƙasa. Za a yi empowerment na jari, za a yi empowerment na kayan motoci, za a raba kayan noma.
Amma fa an jo 'yan Central ɗin nan sanar cewa ba gara jiya yau.
Ai wayannan yan APC ne ake amfani da su. Mai girma sanata Rufai Sani Hanga iyanan zai fara aiki. Sannan kuma zan yi raddi ga Shagirgirbau.
Wai kafin nan cewa aka yi aka abu ɗaya da sanatan nan ya a waɗannan watan.
A gashi nan an kai motion majalisa. Haba sharfa, dan jarida ne fa, ka duk abin da ake baka sani ya ba sharfa.
Eh, mai motion?
Motion da aka wajen wannan shugaban majalisa na ƙasa, mai girma sanata ya kai motion, an karɓo empowerment, zai raba mota, zai raba kayan noma. A jira, kayan suna kan mota ma, sun kusan ƙarasowa jihar Kano.
To ka ce za ka yi martani ga
Ai na rantsi da girman Allah, Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu mai turare, Allah ya ji kan Ali Bashir mai turare, Ali Nura Asa, Allah ya sa gama duniya lafiya. Na rantsi da girman Allah, yanzu nan sha girgirbau ya je Maula Kantin Kwari na sa mai Sultan Rice, Alhaji Nura Asa ya taimaka masa. Tsamin talauci yake yi, talauci ya maka tutu. Duk Kano ba matalauci kamar sha girgirbau. Ali Nura Asa, Allah ya biya maka buƙata. Sultan Rice, Allah ya sa ta baka aji ko ina a duniya.
To ɗan kuda Kabo, jam'iyyar nan taku ta APC dai ka ji abin da ake cewa, ka ji martanin da suke muku cewa ba fa wani abu ko tsina wa al'umma ba, sannan a halin ma da ake ciki kamar bakin ciki ne yasa kuke ta yin wannan ihun bayan hari, domin jam'iyyar NPP ta malala Kano da ayyuka.
Wace jam'iyya ce ta malala aiki a Kano? Sata kuɗi lungu da saƙo, idan Madugu shiga ta nan sai Kantoma shiga ta nan.
Wannan duk zargi ne.
Wanne ne zargi? An kwashe kuɗin ɗalibai zuwa Indiya, yanzu suna a jihun Madugu. Ina so in ƙara gaya maka.
Cewa aka yi abin da kuka gaza ne su suka.
Ya ka ji in gaya ma, duk duniya duk mutumin da izo ya nuna motar da Madugu i bashi a dalilin alheri din da siyasa, shi ma kuma dan kansa yake siyasa. Na rantse da Allah.
Cewa aka wai da wanda zai baka kifi da wanda zai koya ma yanda ake kama.
Ba abin da ikoya musu sai hassada da ƙyahi da san zuciya.
Anya ku a ce ga ɗalibai ana kai su waje, mai neman aure ana ba.
Ai maka magana, wani aure yake bai aure me? Wani aure ne aka ba su? Wani auren da aka yi wannan magana aure ne na fasanta. Kowa yanzu ba kwa gane, ya kamata kai da Ba wani aure.
Ku me yasa ba ku yi ba?
To ai mun taimaki mutane. Ɗan rantse da Allah, tun da ake siyasa a Najeriya kab ba a taɓa siyasa mai hankali mai ilimin siyasa irin waliyin Allah da ta Abdullahi Umar Ganduje ba, da kuma ɗansa ƙaramin yaransa, wato Sanato Barau Jibrin Mali. Ina son ƙara gaya maka, tun da aka kafa tarihin siyasa jihar Kano ba a taɓa masu ƙyahi da hassada irin Kwankwasiya ba. Ina son ƙara gaya maka wani abu, ni ina magana ne da kakkausan murya a wannan magana, tunda bakin ciki suke wani arziki, bakin ciki suke a taimaki talakawa, bakin ciki suke in ba aiki ba sai su yi. Ina son ƙara gaya maka, wallahi azimu, wa'annan mutanen a siyasance ba su gama duniya lafiya ba. Kuma ina son ƙara gaya maka, siyasa ce ta ɗan koyo, gwamna ne na ɗan koyo, magana ake ta mutanen da suka taimaka. To yanzu dan Allah dan adam, a wannan gwamnatin ka gaya min tilo wanda ya kai kwamanda Murtala Sule Garo, ka gaya min ɗan siyasa mai nasibi, mai hankali, mai hankali kamar da Nasiru Yusuf Gawuna, ka gaya min waliyin ɗan siyasa dattijo tunda aka ba jam'iyyar Kwankwasiya kamar da ta Abdullahi Umar Ganduje, ka gaya min successfully education senator.
Cewa suke duk waɗanda kake lissafawa dai duk wai Kwankwason ne ne.
Waye ga maka? Da Allah da Annabi, duk haka yake yi. In ya ta yanzu ba mega party, yanzu ina ta meeting zai shiga mega party ba. Mega party nan da zai shiga, mun ji labari zuwa zai, kuma in ya je akwai su Lamido a gabansa, akwai su gwamnan Sokoto a gabansa. Ina son ƙara gaya maka, ka gaya min educated person, educated senator kamar Senator Barau Jibrin Maliya, mutumin da yake kawo Kano, yake kawo arewacin Najeriya aiki. Amma saboda bakin ciki da shirme na siyasa, mutanen nan sun je tsakar dare sun sa 'yan banga siyasa, sun sa mahaukata, sun je sun faye wannan gadar. Kuma ina son gaya musu, hassada su ta bar Kano, ta bar cikin gari, ta koma wajen gari. To abin da nake son gaya musu, Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi tallahi rijiya ne gaba dubu, kuma maliyan maliya ne. Na rantse da Allah, koma dubu ya tankada da ƙirji, wallahi sai ya faɗi. Ina gaya maka, a siyasance magana ake ta hankali da ilimi ta siyasa. Idan aka yi magana Kano
Malaman namu, muna godiya da kuka samu shiga wannan fili na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.